Eh?
Ahkamu
Eh, haka. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yau muna 16 ga watan Zulqa'da, shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ta yi daidai da 14 ga watan Mayu, shekara 2025, shekara ta miladiya. To alhamdulillah, za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Ar-Risala na Abdullah bin Abi Zaid Al-Qayrawani, wanda wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ma wa taqabbala Allah minhum jami'an. To muna nan muna bab, za mu shiga wani babi, babun fi ahkamid dima'i wal hudud. Wannan babi zai zo da hukunce-hukuncen jini na mutane da kuma haddi na Allah. Wannan babi mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Haddi a wannan zamani mutane sun yi sakaci, suna wasa da jini, kuma wanda ya fi tsanani ga musulmai. Jini bai zama wani abu ba, ana zubar da shi ba tare da haƙƙi na Allah ba. Daman ƙarshen zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai harj. Qalu wa mal harj? Qala al qatlu bainakum. Musulmi za su dinga kashe kansu, dinga zubar da jininsu, ya zama jinin musulmi bai da kima. Yau muke ji a labaru, shugaban ƙasar Amerika ya ce turawan da ke South Africa, wayanda ake kuntata musu, ana ƙwace filayensu, su zo su hijira su koma Amerika. Abinda ya kalma ya ce wai ana musu kisan gilla, genocide. Wai baƙaƙe na genocide, suna kashe farare a South Africa, saboda ka ya buɗe musu America su yi hijira. Shugaban America ke faɗan haka. Sai gashi ya tara shugaban Larabawa, sai ya miƙa mishi maƙudan kuɗin da hankali bai ɗauka, wai ya je ya yi istismar, investment da su a America. Maƙudan kuɗi suke bashi a lokacin da yake taimakawa Isra'il tana kisan gilla na gaske, wanda South Africa tuntuni ta ce kisan gilla ne, ta kai kotun duniya, kuma kotun duniya ta ce eh, abin da aka kawo na hujja ya isa a ce Netanyahu mujrim ne, a neme shi a kawo shi gaban adala, a kawo shi gaban kotu. Amma a ƙasashen Larabawa sun taru suna marhaban da shi, suna ɗari-ɗari. Akwai wani abu da suka haɗa duka, in kun duba monarchy, mulukiya, domin kowa kujerar shi ke ƙoƙarin, kowa kujerar shi, don bai so a tasan mai da rigima cikin ƙasar shi don kujerar shi. To ko yanda ba mulkiya ba, irin na su Egypt na soja da wasu na duka haka suke, matsorata ne duka. Shi yasa dama Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtarab al yawma futiha min radi yajuj majuj hakaza. Wailul lil arab ya ce, bai ce wailul lil muslimin ba. Domin turawan nan da kuke gani su ne Yajuju wa Majuju. Babu shakka, ba'da tahqiq na ilimi, tahqiqin ilimi, turawa ne Yajuju wa Majuju, a fito ƙuro-ƙura faɗa. Al-Idrisi, babban malamin Islam wanda ya fara yin harita na duniya, Ya sa Siberia shine ce mawtin Ya'juj wa Majuj. Musulmai malaman mu sun san mawtin garin Ya'juj wa Majuj shine Siberia. Duk wani bature da ka gani a duniya asalin shi daga Siberia yake, daga nan ne wa'in suka yi gabas, wa'in suka yi yamma. Suka zama turawa kashi biyu, turawa mai yamma da turawa mai gabas, suna Ya'juj wa Majuj. Kuma wahum min kulli hadabin yansulun shine alamar su. Ba wani tsibirin duniya inda ɗan adam bai iya tunanin ma ya je cikin duhun teku ko matsi nisan shi, mutanen da Allah ba su zuciya sai da suka haushi wayannan turan da kake gani. Bayan haka kuma in sun gama da mutanen duniya za su ga jefa mashi sama. To ba jefa mashi sama ba, a jikinsu da kansu suke shiga sama, sararin sama ne. To wa yake jiran wani ya juju ma juju da su ba? To amma annabi da ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtarab, domin balarabe ya rena kowa banda bature. In dai bature ne makarkata yake yi a French. Mutanen nan da 'yan Taliban shekara 20 suka yi hankuri wa sabaru, suka yaƙe su, suka tattar kayansu, suka mai wai shi ne balarabe yana riƙe da Makka da Madina kuma yana tsoro. Hamas 'yan tsibirin mutane, Isra'il ba makamin da bata da shi, Amerika bata. Inda tsoro hujja ne, to ba mai hujja kamar Hamas su ce mun yi saranda, duk inda za ku kai mu kai mu, domin min ƙilla ba mu kai, ba mu da kuɗin ku, ba mu da yawan ku, ba mu da hulafa masu taimakon mu, musulmi sun ƙyale mu, sai su yi mai, sai su yi saranda ko sun yi. Don in Hamas ba ta yi saranda ba, kai da duk abin da Allah ya baka me za ka yi saranda? Ba wani abu ba ne, munafunci ne. Munafuncin nan ya kama duniya gaba ɗaya. Ina malaman nan sunna sunna, ina magana wilayatul am, ina suke duka? Munafukai ne. Kun daɗe kuna sauraron munafukai. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi wa in kana da'if, akhwaf, abin da yafi tsoro shine munafiki ya qara'u alquran wa la yukhti'u fihi alifan wala wawa. In yana karatun Qur'ani alif da wawa bai kuskure. Annabi ya ce na fi tsoron wannan munafikin. To kullum Allah na zuwa da mawaqif, abubuwa zai zo da su don ya bambanta maka mutumin gaskiya mai imani da munafiki. Allah ba zai taɓa barin munafiki Allah bai bayyana maka ba. Mawaqif Allah ke zuwa. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim ko yaquluna min nakhsha an tusibana da'ira fa asa Allah an yati bil fathi aw amrin min indihi wa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin wa yaqulu alladhina amanu haula'i alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. In Allah zo da al'amarin sai kai mamaki ka ce, ah, wai wayannan su ne da suke rantsuwa da Allah, su kullum Ahlus sunna, nahnu ala jama'a, nahnu kaza, a dinga nuna maka wani takawa, wani abubuwa na tsoron Allah, duk ƙarya ne, munafukai ashe. Ta yaya mawaqif aw amrin min indihi, Allah zai zo da wani al'amari sai ka gane duk munafukai ne, ba tare da musulmi suke ba. Yau ya kace so ka ji yaro, ɗan ƙaramin yaro da an datse hannayen shi, don an datse hannayen shi da bom ɗin America, ko wani an kashe mai uwa, ko wani kaza, ya tashi sai ya ga kuma shugabannin Larabawa ga suna tare da wa'annan mujirman. Sau wani abu America, babu bambancin Isra'il da America, babu bambanci. Duk wanda ke so ya raba su yana yaudaran mai kanshi. Cikin ma in ya zo da ministocin nan a duba duka ma Yahudawa ne ai. In ka ce za ka ɗauki kuɗi biliyan dala 600 ko tiriliyon 1 ka ba wai Amerika, ka ɗauka ne hannu ka damƙa ma ba Yahude.
Saboda haka mun zo wani lokaci, kun ga wannan littafin nan yanzu da ba risala za mu karanta ba, su ne Islam na gaske. Ba wani abu da wani malamin zamani zai rubuta ba, sifatu salati, wani irin sifatu sala, wace sallah ka sani balle ka san sifarta? Duka malaman zamani, ban cire wani ba, duka. In za ka koyi sallah ka koma wa'annan littattafai, wannan shekara 1000 da wani abu. Aƙidarka shekara 1000, ibadarka shekara 1000, ba ruwanka da wayannan abun nan munafukan mutane. Jinin musulmi ya zama banza. South Africa ba su kashe bature ko ɗaya ba, kisa ba a yanke shi ba. Amma ga shi American president ce genocide, ana kashe su, ana kisan su, kisan kiyashi. Gaza an yi kisan kiyashin, amma wannan ba genocide ba ne, wannan difa'an nafs ne, ana Isra'il na kare kanta. Wai kuma ga sunan shakaru. Wallahi duk wanda bai ji ciwo a zuciyar shi ba yayi shakkan me imanin shi. Amma cikin malamanmu nan da masu abu in sun yi shiru, eh, zan iya karɓan imaninka, amma annabi ce zalika ad'afu a imani, wato imaninka iyakan ƙarshen imanin za a iya karɓa. Saboda haka nan gaba kan in ji ka kuma da sauti, don baka da imani mai ƙarfin da ba za ka iya amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wallahi kuma malaman duniya da sun haɗu, haddi Ahlus sunna jama'a da sun haɗu da kalma ɗaya, wallahi za su canja mawqif ɗin. Mutanen Iran suna da irin wannan shah na Iran, haka yake da America, haka mata zindir suna mu'amala da America. Ayatollah ya fito ya fara cewa a'a, America nan shaɗaniya ce, ku bari. Aka sa ya hijira, ya fara ya je Iraq, Iraq ya koma kaza, har ya je Faransa, ya tsaya dai yana ta cewa America shaɗaniyar ƙasa ce. Abinda aka samu shine malaman Shi'a 'yan uwan shi bakinsu ya zama mai ɗaya, duk mimbari suka tada Iran gaba ɗaya, suka fitar da kansu daga ƙangin Amerika, don malamai sun ɗauki kiran mutum ɗaya. Saboda haka su Allah ya tsirar da su daga me sharrin bature, domin su Furs ne ba al'arab ba ne. Kun gane bambancin? Sun iya damun faɗa suke da turawa, abun ya zo da sauƙi. Amma mufa za a cikin ƙasar Saudi Arabia malamai nawa aka ce? Wajen 200 kulle. Egypt, Sisi, Ikhwan nawa ya kashe? Rabi'at al-Adawiyya wani masjid nawa aka kashe? Yanda Isra'il ta yi a Gaza haka ya yi a cikin ƙasan Egypt akan Ikhwan. Ko ba laifinsu ba, dan sun ci zaɓe. Yani ba mu iya haɗa kanmu. Saboda ka in kana so ka ga bu'ratul nifaq, to a cikinmu ne Ahlus sunna, kuma malaman nan, kuma duniya suke so, duniya ce ba wani abu ba. In kaga suna fara juna yanzu a kuke maganan ɗalibai ba, ba taɓa faɗa tsakanin ɗalibai ba, sai in akwai shinkafa ko akwai menene ko akan ko kaji wani yazo yana magana game da cewa babu ahkamud dima'a wal hudud. Wani ɗalibi ya zo min da wani matsala ta yawanci Malam Isa sai wannan ko kaɗan zai zo ce gashi nan a wuri kaza. Ba a musu akan abin da muke karantawa. Sai dukiya. Sannan kuma in ba ku haɗu ba akan abin da babu budget ma tsakanin shi, sai dai ma wanda ya zo ya taimaka da kuɗin shi ake faɗa. To a cikinmu ne za a zo a ɗauko wani wuri a ce wani a bashi gwamna, a bashi dukiyar mutane. Kun gane abin da ke nufi? Dukiyar mutane. Saboda haka ku bar faɗan nan, wannan bai da wani amfani. La yusmina wala yughni min ju'. To haka al'umma gaba ɗaya mun yi tasahalna fi dima, Wannan babu yana magana ahkamud dima. Shine kace la tuqtalu nafsun bi nafsin illa bi bayyinatin adilatin aw i'tirafin aw bil qasama. Abu uku ne kadai zai sa a ɗauki ran wani da wani rai. In mutum ya kisa, in mutum ya kisa ba a kashe shi sai da dalili guda uku. Na farko dai bi bayyinatin adila, a samu hujja wadda ke ta adilai, amma na hujja guda biyu kawai ake so. Mutane biyu adilai su ba da shaida mun ga wane ya kashe wane, to qisas ya zo, annafsu bin nafs. Au bi i'tirafin, ko mutum ne yana son Allah ya tsarkake shi duniya kafin lahira, ya zo ya ce lalle ni ne wane na kashe wane, ya yi tarafe ƙararin shi ya kashe. Koko a kama shi yadda babu hujja fa a kan shi, amma don tsoro sai ya ce ai ya yi confessing, ya ce eh shi ya kashe. Aw bil qasama, aw bil qasama koko ta hanyar rantsuwa. Wannan wani uslub ne musulunci ya zo da shi, hanyar rantsuwa. Wajabat idza wajabat, in ta wajabta sai an yi ta, sai a yi rantsuwa. Wata irin rantsuwa ce yanzu zai bayanin yadda ake wannan rantsuwa. Yuqsimu al-wulatu 50 yaminan wa yastahiquna ad-dam. Akwai qatil shine wanda aka kashe, akwai qatil shine wanda ya kisa. In an ce wulat, wanda suke gadon wannan wanda aka kashe qatil, wanda suke masu gadon shi, 'ya'yan shi da 'yan uwan shi da asaba, har wanda ba su gadon shi mazaje, to su ne za a tattaro 50 yamina su yi rantsuwa guda 50 wa yastahiquna dam, sai su cancanci jinin ɗan uwansu nan da aka kashe, ko dai qisas, ko dai su yi afuwa, ko diya. Wala yahlifu fil amdi aqall min rajulaini. In kisan da gangan ne, to mafi karanci a samu mutane biyu mazaje adilai su yi wannan rantsuwa, sai a raba musu rantsuwa, wannan ya 50, wannan ya 25, wannan ya 25. Wala yuqtalu bil qasamati akthar min rajulin wahid. To wannan hanyar kasama ba iya kashe fiye da mutum ɗaya, ba iya kashe fiye da mutum ɗaya in ta hanyar kasama ce. Amma in ta hanyar bayyana ce, shi yasa Umar bin Khattab yake cewa law tama'ala alaihi ahlu Yaman laqataltuhum alaihi. Da mutanen Yaman gaba ɗaya za su haɗu su kashe mutum, ya ce da sai ya kashe su duka dan mutumin nan, in akwai bayyana. Saboda haka in mutane da yawa suka zo 10 suka zo suka yi kisa, aka samu hujja a kansu da bayyana adila, duk za a kashe su. Ko suka yi tirafi, duk za a kashe su. Amma hanyar kasama ba a yi. Wala yuqtalu bil qasamati akthar min rajul wahid, wa innama tajibu al qasamatu bi qawli al mayyit. To yaushe take wajaba? Dan ya ce idza wajabat, yaushe take wajaba? Lokacin da aka daki mutum, ko aka halbe shi, ko aka caka mai wuka, ko aka soke shi da mashi da wani abubuwa, idza nufiza maqatilahu, aka dake shi inda zai mutu, amma da sauran rai sai ya ce dami inda fulan, wane ne ya halbe ni, wato jini na na wurin wane, wane ne ya soka muka, wane ne ya mun kaza. To in ya mutu ƴan uwan shi za su yi rantsuwa. Aw bi shahidin ala al-qatl. Ana yin qasama In mutum ɗaya ne tak ya ga an yi kisan nan ba shaidu na biyu adili, shi kaɗai, sai a ce to yan uwa ku zo ku yi rantsuwa 50, wane ne ga shaida ɗaya ga rantsuwa ku. Au bi shahidaini ala jarh, ala jarh. Amma in miki ne to za su yi ne da shaidu biyu. Wannan za a ji mishi ciwo ala jarh thumma ya'ish, wato ba mai miki an dake shi sai kuma ya rayu. Ba'da zalika, bayan wannan duka, wa ya'kul wa yashrab, ya ci ya sha. Sai daga baya mikin ne ya kashe shi, wannan sai an yi kasama. Wa innaka la mudda'u ad-dam. Wa idha nakala mudda'u ad-dam halafa al-mudda'a alaihim 50 yaminan. Ba an ce wulatul maqatil su ne za su zo su yi rantsuwa ba? Za su yi rantsuwan nan domin ɗan uwansu ya ce wani ne ya kashe ni, sun ji haka ɗayansu ya je gaya musu saura. Kun san in mutane ƙabila ne ko yan uwa ba sa ma juna ƙarya a irin wannan, saboda ka ba to masu sace ku zo ku zo ku zo ku rantse. Da aka zo aka ce su rantse, idza nakala mudda'u addam, su masu rayawan cewa jinin nasu ne, nakala suka ki rantsuwa. Ku zo ku rantse rantsuwa 50 da rantse da Allah. In suka ƙi, aka ce halafal mudda'a alaihim, sai wayanda ake tuhuma da kisan su ku zo ku yi rantsuwa 50 yaminan, ku zo ku yi rantsuwa 50. Fa in lam yajid man yahlifu min wulatihi ma'ahu ghayr al-mudda'a alayhi wahdahu halafa al-50. In wanda yake shi ɗai kaɗai ne, bai samu wani wanda zai yi rantsuwa tare da shi ba cikin wulati na qatil, banda kawai wanda ake tuhuma da kisa shi kaɗai wahdahu, to sai ya yi rantsuwa 50 shi wanda ake tuhuma. Wala du'iya al-qatl ala jama'ati, inda kuma iddi'ayin kisa ne akan mutane da jama'a da yawa, halafa kullu wahidin 50 yaminan. Duka wanda ake ittiham ake tuhuma su, kowane ɗayan su jama'a ɗin nan zai ce zai rantsuwa 50 50 50 50. Ce wallahi na rantsa da Allah ba ruwana ba hannuna, jinin wani baya wuyana, jinin wani baya kan hannuna. Wa yahlifu min alwulati fi talab ad-dam, su kuma wayannan waliyan shi da suke neman jini, su ma za su yi 50 rajulan, mutum 50, 50 yamina, kowa zai rantsuwa 50. Wa in kanu aqalla, in sun kasance ba su kai mazaje 50 ba, qussimat alaihim al-ayman. In ba su kai 50 ba, to wannan rantsuwan nan 50 sai a rarraba ta akan su. Wato wani ya biyu, wani ya huɗu, wani ya uku, har sai da 50 an yi. Wala tahlifu al-mar'atu fil amdi, amma in kisa ne na da gangan, ba a neman rantsuwar mace, domin mace tana da kullum tausayi na kisas. Shi yasa aka ce a tunda ƙarshen rantsuwar nan kisa za a yi ba, in mace ta ji haka ba ta son, sai aka ce banda mace. Wa tahlifu al-warathatu fil khata, to masu gadon mamaci wanda aka kashe na kuskure fil khata za su yi rantsuwa bi qadri ma yarithuna min ad-diya, gwargwadon abin da suke gado daga mamacin nan na diya, sai a raba rantsuwan nan 50 a ba su rabon su su wannan rantsuwa, min rajulin aw imra'a, daga namiji ko mace. Wayin kasarat yaminun alaihim, in kuma ya kasance an rarraba tsakanin masu gado, kowa da daidai rabon shi, sai aka samu ɓangare rabi wanda bai cika ba, halafaha aktharuhum nasiban minhum, sa duwa cikin su hafi samun rabo, Mai yawa, sai a ce shi ya cika wannan kasarin wanda ya kare. Wa idza hadar ba'd warasatin diyatul khata, in wa'ansu daga cikin masu gado na diya da ake karɓa domin kisa da aka yi na kuskure, lam yakul lahu buddan an yahlifa jami'al ayman, to babu makawa sai wa'annan dukkan rantsuwan nan an yi su gaba ɗaya. Thumma yahlifu man ya'ti ba'dahu biqadri nasibihi min al-mirath, wanda zai zo bayan shi kowa zai rantsuwa daidai rabon shi na miras. In kun duba nan a sharhi, wa in kasarat yaminun alaihim halafa aktharuhum nasiban minha, ko ay min al-yamin al-munkasira. Walau taraka ibnan wa bintan, da mutum ne mutu ya bar yaro da yarinya, fal mas'alatu min thalath, mas'alan gado za ka sa ta kashi nawa? Uku, domin lizzakari mithlu hadhil unthayayn, saboda ka gado za a raba shi kashi uku. To tun da rantsuwa 50 ne, sai ka ce fal zakari 33 wa thuluth, wa thuluth wa thuluth. Shi namiji in an kasa 50 kashi uku, to kashi biyu na namiji sai zama yana da rantsuwa 33 da kuma sulusin rantsuwa, ɗaya bisa uku. Walil bint, ita kuma yarinya tana da 16, tana da 16, wa thulutha, da sulusai guda biyu, biyu bisa uku. Al-yamin al-mukassara, daga cikin wannan rantsuwa wanda yake an karya shi. Faqad khassa al-bint min al-yamin al-mukassara illa ibn, ko aksara min al-ibn. To ita tunda mace an keɓe ta daga cikin wannan rantsuwa, shi yana da thuluth ɗin rantsuwa wanda ya karye, ita matan tana da thuluthani ko? Saboda haka rabonta a cikin rantsuwan da ya karye ya fi yawa akan wa? Akan namijin. Fatahliful bint 17 yamina, ita maimakon ta yi 16 sai ta yi 17. Ɗayan nan da yake ya karye, sai in ya so ita ta yi shi ta cika shi. To wa yahlifuna fil qasamati qiyaman, in an zo rantsuwan wannan kasama sai ce ku tashi tsaye, domin wanda ya tashi tsaye yana rantsuwa ya fi akan wanda yake zaune hankalin shi kwance.
Su dukkanin su gaba.
Don mai rantsuwa in dai kasama ne za a yi, to a tsaye za a yi ta.
Dukkanin su family.
Wanda zai yi rantsuwan ba zai tashi tsaye ya rantsuwa. Wa yujlabu ila Makkah wal madinati wa baitul maqdis ahlu amiliha lil qasama. In kuma wayanda yake suna cikin Makka da kewayen Makka, wayanda yake suna cikin zakkarsu ana kai ta Makka ko Madina ko Baitul Maqdis, su ne amiluha. Yujlabu, za a kai su Makka, wanda ke ƙauyen Makka da Makka za ce ku zo Makka, ku zo Masjidil Haram ku yi rantsuwa, domin me ya fi sa mutum ya natsu hadde Makka. Wa man yurid fihi bi ilhadin wa zulmin nuziqhu min azabin alim, mutum zai bi tsoron yayi ƙarya. Wala yujlabu fi ghayriha, amma in ba Makka da Madina da Baitul Maqdis ba, ba a kiran mutane illa min al amyal al yasira, sai dai wanda yake mil wannan kaɗan, mil 3, mil zuwa 10, su ma dan darajan wayannan garuruka ne da abun nan. Amma ba kira, kun gani mazhab ɗinmu ba ta yin abun da yake ba a tabbata da shi ba. Ba za a ce a kira mutane zuwa kabari ba, kabarin wani ko kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba zuwa, domin ba a son wata ibada akan kabari, ba a son ta. Musulunci ya hana ibada a kabari. Kabari abu ɗaya ake yi, shine addu'a lil mayyit. Shi cikin ne za ka yi wa mai addu'a. Kabari na cikin ne yake buƙatar mai addu'a.
Amma ba a tabarruki da kabari. Abun da ake kuma ɗauka da kabari shine al'iza, ka ɗauki wa'azi. Ka je kabarin babanka ko kakanka ko matarka ko ɗanki ko wani abu, ka ce to ni ma wata rana nan nake kwance. Sai ƙara ma shi na ake kiran mutuwa hajimul lazzat. Sai ƙara maka tsoron cewa fata na kai ma kana nan, saboda ka in kana niyyar wani abu munkar saka mai shi na amfanin kabari. Amma a je a yi tabarruki, a je a shashafa, a je a yi wannan duka wannan ibadan da musulunci ya zo ya soke su, ya haramta su, kuma yana kai ga mutum shirki, domin baya bambanci da gumakan da mutane suka saka a Ka'aba. Wa alaikum assalam.
Kamar bayanin da aka yi na wanda za a raba musu rantsuwa tsakanin mace da namiji, wanda aka nuna cewa shi namiji yana da 2/3, ita matan tana da 1/3.
Eh.
To wanda aka ba da misalin cewa a ƙarshe da aka raba 50, shi yana da 38, ita tana da 17.
16.
17.
A 16 ne. Tana da 16 da sulusai biyu na ɗaya.
Shi ne cikon ɗayan, shi ne ya zama tana da 17.
Eh.
To a nan kuma sai aka zo aka ce wai za a dara ba da diyatin a ba da wata diyatin qadari lam yakun lahu budda an yahlifa jami'al ayman. To kuma nan sai kuma gashi aka nuna cewa idan ya zo zai kuma rantse su 50.
Eh.
To shi ne abin sai na ga ya ɗan zama wani.
A'a, wani abun nan ba ko wanda yake labudda idza hadara ba'da warathati diyyati al-khata, wanda yake ya zama, ka duba sharhin, kana da mai sharhi. Wa idza hadara ba'da warathati diyyati al-khata wa ghaba al-ba'd, wa in suka halarta wa in suka basu zo ba, lam yakul lahu ay liman hadara, wanda yake nan bud bai da wani wato maharab, bai da wani mafaka, an ya halifa jami'al aima, dole yi rantsuwa rantsuwa duka, tunda wanda za su taimaka a bashi na nasu rabo ba su zo ba, saboda haka dole a hada duka al-50 inda Malik. Wa illa lam yastahaq min ad-diya sha, amma yace ba zai cika ba, to bai cancanta a bashi duka diya ba. Thumma yahlifa man ya'ti ay yaji'a mimman kana ghaib, sannan daga baya wanda yazo yayi ba'dahu bi qadari nasibihi min al-miras, abinda ke ya rabon shi na mirasi. Wala yattadi bi yamini man hadara qablahu, ba zai ce ya wadata da wanda ya bayan shi ba. Mutane ne rabo-rabo a za su yi rantsuwa, in su yi rantsuwa tunda kisan khata ne ba na amda ba, diya za a biya. To kafin a ba su diyan wannan sai su yi rantsuwa. To in an zo rantsuwan nan, kowa za a kasa rantsuwa 50 daidai gwargwadon rabon shi na gado. Suka baka misali da yaro da yarinya ko wanda aka raba gado zuwa kashe uku. To in ya kasance a ce mutum biyar ne za su yi gado, biyu ba sa nan, uku na nan. To ukun nan sai a ce to kowane cikinsu a ce yana da goma goma, a ce duk maza ne tunda ya zama daidai, su biyar ko goma goma goma, uku ne suke nan. Uku nan sai a ce sai kun yi rantsuwa 50, wayancin da ba sa nan sai kun musu, in ba haka ba to ba za ku cancanta ba ku gado ba. Saboda haka 50 nan sai kuma 20 ya rage ko, sai a raba shi a cikin su ukun nan su cika 50, ko konin su ma ce ni na cika, zan cika dawa kafin a ba su gado. To bayan sun yi wannan 50, sai wayannan da ba sa nan sai kuma ga sun zo, Ba za su ce ai ƴan uwanmu sun riga sun yi muna ba, saboda haka a ba mu gado ba tare da zuwa su a'a, kai akwai 10 kanka, kai ma kai 10 kanka, saboda haka sai sun yi wannan 10 sannan su cancanta ba su. To ai kasama ya mun kare nan ko?
Wajen zuwa.
Wala qasama fi jurhin ko jarh.
A nan ne ya kamata su tashi inda sabon.
A'a, ba ai ƙarshen kasama muna son bashi. Daman hanya biyu ne, ko dai bayyana adila ko i'tirafi ko kasama. To kasama ce aka buɗe din akwai fikiwa cikin ta. Wala qasama ta fi jurh. Mutum ne aka ji ma ciwo, ba za a ce a yi rantsuwa ba domin a karɓi diyyar ciwo, ba kasama, bayyana kawai ake so. Wala fi abdin, haka nan bawa in an kashe shi ba maganin kasama, ya tafi. Wala baina ahlul kitab, haka nan wayanda ahlul kitab ne suka yi kisa tsakanin su, wayan suna cewa kaza a ce ku zo ku rantsuwa, la. Wala fi qatilin bayna saffaini, musulmai biyu ke fada, kamar yadda yan sara sukan nan ke fada ba tsakanin su, aka zo aka samu wani ya mutu, ba maganin kasama. Allah ya hana fada tsakanin musulmai. An wujida fi mahallati qaumin, koko a samu gawar wani a anguwar wayansu, dan su an same shi a anguwar wayansu nan ba shi da za ce sai an zo sun yi rantsuwa ba, a'a, ba bayyana, ba itira, ba kasa ba. Saboda haka mu kiyaye jinin kanmu, mu sa mu kanmu kima. Muna kira duk mai zubar da jinin musulmi dan uwan shi ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe rai musulmi to ba shi ba aljanna. Duk wanda ya kashe rai wadda ba musulma ba, wadda an yi alkawalin a zauna lafiya, shi ma ba shi ba ƙanshin aljanna. Saboda haka mu kiyaye hannayenmu daga jinin mutane. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Sannan kuma ba wai kawai ka kiyaye hannunka ba, amma in ka zama ɗan kanzagi mai zugan ayi, kashe su, kashe su, kashe su. Shi ma wanda yake kashe su, kashe su zai zo ranar shi kiyama an rubuta ayisun min rahmatillah. Wannan ya yanke ƙauna daga rahama Allah, haka zai tashi. Dan yana cikin yan kanzagin abun nan.
Suka wuta.
Zuga wuta ana cewa tsaya yi sulhu a zauna mutane a zauna lafiya, suna a'a kashe su, kashe su, su ma suna can suna kashe su, kashe su. To waye mai hankalin da zai ci bari? In kai zuga aka kashe mutum, kana da haƙƙin jinin shi. Kamar wayannan larabawan nan da suna ganin mutane na kisan musulmi ɗan uwansu, kuma a lokacin su ɗauki kuɗi maƙudai su ba mai kisan, suna da nasibi cikin duk musulmi a kashe. Sannan abun mamaki, wayanda ba balarabe ba, wanda ba ma musulmi ba, kuma suke jin ciwo har cikin ƙasar Amerika suna jin ciwon haka. In sun ga shugaba ko sanata ko wani abu, su dinga nuna cewa hannunka mulattah biddam. Amma ga mu nan musulmi muna sakaci. Wato musulunci bai taɓa kaiwa ƙasan ƙasƙanci tunda Allah ya duniya kamar yadda muke a cikin zuwa. Ya kan kenan ƙasan ƙarshe. Tunda arne da ke kashe musulmi zai zo ƙasan musulmi lokacin da suke shirye-shiryen haji, duk miliyoyin nan ba a jin kamai, guza aka guza usail, ba su da wani tasiri, ba mai iya cewa uffan inkar shi bai dace ba, kawai ma ya ce bai dace ba, babu. Allah shirya da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akan wakala, ko wannan na da alaƙa da alamatu sa'a?
A ƙwarai mana a.
Manzo Allah ya ce la taqulu sa'a la ibadullah amlak al-ard.
Eh, na ɗaya gashi abun nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake tambaye shi mata sa'a, Annabi shuru, sai.
Ya ce man sa'il bai mai tambaya ce za duyatul amana, idza duyatul amana. Ya ce wa ma diya'uha, ya ce idza suwida al'amru ila ghairi ahlihi. Wanda bai dace ba kaga su ne shugabanni. Amerikawa ke cewa yaushe ƙasar Amerika ta lalace har irin wannan Trump ɗin ne zai zama shugaba. Su fa suke faɗan haka. Na ɗaya dai an kama shi da fasikanci da ƙarya, maƙaryaci yana shugaban mutane. An kai shi kotun Amerika, kotun su convicted, an ce ya yi laifi da za a kulle shi. Sai kuma shi ne shugaban mai mutane. Waje ƙasar musulmi, yaro ɗan shekara 30 da wani abu wanda bai san komai ba, bai san komai ba na addinin musulunci, a zuwa ɗora shi kan al'umma. Wai shi ne zai ce al'umma ki dama ke hagu. Wanda bai cancanta ba, kaga kuma su ne shugabanni. Kuma ka duba ka gani shugabannin musulmi waye cancanta, waye cancanta ya zama shugaba? Shugaba bin shi ake yi da ƙyar a yadda ya karɓa, kuma ya karɓa zai adalci, kuma bai tsoron kowa sai Allah. To annabi ya ce in kaga irin wannan fantazir sa'a, abin da zaka jira kawai me? Busa ƙaho. Ba wani abu da zaka jira, ba wani Dajjal ba ko wani Isa ko wani abu ba, kawai ka jira me? Busa ƙaho. Allah shirya da mu. Wa alaikum assalam.
Kamar a nan da aka ce idan aka sami a bayyana adila, kuma aka yi maganar cewa misali kamar a shaidu biyu sun ba da shaidar cewa mutane 10 suka kashe wani.
Eh. Mutane 10, eh.
Aka ce za a kashe su saboda wannan shaidun mutane adilai.
Eh eh Eh.
To nan kuma sai aka ce wala tuqtalu bil qasama akthar min rajul wahid.
Eh.
Idan za a yi kasama ne tabbatar da wannan kisa.
Eh. Eh.
Aka ce ba za a kashe mutum ya wuce ɗaya ba.
Eh.
Ba cikin mutum 10 ma za a kashe kenan.
A'a, su in a su tsakaninsu a ce an ce wane da wane da wane da wane an rantsuwa su suka kashe wane, za ce to ku zaɓi wanda za a kashe a cikin ku. Eh, nan ne gaskiya za ta fito. Wannan ce wallahi wannan ne da ke shi. Eh, ni na fara dukan shi amma wancan ne ya gama da shi. Ko kuma kawa. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare jinin mu, Allah ya tsare mutuncin mu, Allah ya tsare muna hankalin mu da addinin mu daga wannan fitinar ƙarshen zamani.
Amin. Allah ya saka.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Don Allah kafin a kira sallah, ‘yan agaji sun kawo takarda kamar da kuka sani, suna zuwa wajen baiwa alhazai gudunmuwa. Don haka kowa ya yi ƙoƙari kar ka yi rowa, kowa ya duba abin da zai iya taimaka fi sabilillahi ya taimaka. Allah ya saka kowa da alkhairi.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwan malam da Allah ya mai rasuwa, alƙali. Shekaran jiya aka yi jana'izar shi, muna fatan a sa shi addu'a. Allah ka yi mai rahama, Allah ka raya zuri'ar shi ya sa musu albarka, mu kuma Allah ya kyautata mana tamu. Sallu ala nabi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين. Amin.
Wannan dan uwa na malam da Allah mai rasuwa, Allah ya masa rahama.
Amin.
Allah ya haska kabarinsa, ayyukansa na alkhairi Allah ya sada shi da ladarsu, na kuskure Allah ya yafe masa.
Amin. Amin. Amin.
Mu da muke rayan ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Fitintunan da ke tasowa a makaranta da sauran wurare, Allah mana maganin su.
Amin.
Duk wanda yake burinsa ta da fitina, to Allah ya shirye shi da mai shirwa ne.
Amin.
Dan ba mai shirwa ba ne, Allah shi tsame mana shi daga cikin makaranta.
Amin.
اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.